Aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Shari'a ta musulunci ta faɗi abubuwa guda shidda. Duk ƙasar da an ka samu waɗannan abubuwa guda shidda, to za a zauna lafiya kuma za a ci gaba. Na farko, ana buƙatar a samu addini ya kafu. Idan ɗan adam bai da addini, bai da bambanci da dabba, kuma dabba ta fi shi. Domin ita dabba ba a ɗora mata shari'a ba, ba a ce mata ta yi kaza ba, ba a ce mata ta bari ba. Me shi mutum in bai da addini zai koma dabba ta fi shi. Ya kamata mu ba da misali, mu ba da hujja, saboda mi? Saboda a fahimce mu da kyau. Ƙasar Indiya tana daga cikin puissance mondiale a yanzu nan, kuma ƙasa ce wadda yanzu ma har tana harba tauraron ɗan adam, sun je sararin samaniya. To amma suna da addini ya kai addini 700 da wani abu. A Indiya akwai masu bauta masaniya, shine addinin da ya fi shahara a can. A Indiya akwai masu bauta ma bera. A Indiya akwai masu bauta ma biri. A Indiya akwai masu bauta ma maciji. A Indiya akwai masu bauta ma al'auran namiji. A Indiya akwai masu bauta ma al'auran mace. Ku diba ku gani, mutum ɗan adam a ce maka kuma professor ne en informatique, yana Amerique, Etats-Unis, yana da centre na informatique, yana karanta suwa, babban professor ɗan Indiya, sai kaga ya ɗauki jirgi ya ta yi Indiya, ya zo ya yi masu saniya sujada. Me yake nuna wannan? Saboda ɗan adam in bai da addini, sai ka iske ya koma yana bauta ma dabba. Shi yasa kullum ko cikin information muna gani suna kashe, wato masu bautar shanu suna kashe mi, suna kashe musulmai. Saboda su a wajen su saniya Allah ce, su kuma musulmi a wajen su saniya nama ce. Sai su yanka su ci, sai su ce ana kashe Allahnsu. To kaga in ba lalacewa ba, duk abin da kaga an yanka, an ci, an ji daɗi, an zauna lafiya, kai kanka ka san bai dace zan Allah ba. Allah da bai iya kare kai ne ga mutuwa, ba Allah ba ne. Akwai masu bauta ma al'auran namiji, in ku shiga cikin internet da al'auran mace, wai su hujjarsu wai daga nan ɗan adam ya hito, kinan nan ne Allah shi yake. Professor an informatique ya ɗauko jirgi daga America, Etats-Unis, ya zo ya iske shugabansu na duniya, ya ɗauki al'aurar shi ya yi mata sujada sannan ya koma. To duk lokacin da ɗan adam bai tare da addini wanda yake ingantacce, gakkasa tsammanin ana ce maka ya waye, ya ci gaba, duk wannan suna ne. Yau in muka ɗauka Etats-Unis, su ita ce ƙasa wadda ake ce ma puissance mondiale. A Amerika yanzu namiji yana auren namiji, mace tana auren mace. Wannan abu ne wanda yake kowa ya san shi. In ka shiga cikin internet, wannan mazhaba ma yanzu tana nan ta yi ƙarfi, LGBT. To ina ci gaba yake? Yau mutanen ƙauye, ƙauyen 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 ƙauye, ba su yadda da wannan abin ba. Ba ƙauye ne wanda a cikin daji, kunkurmin daji, namiji bai bin namiji, mace ba ta bin mace. Kai, karnai, karnuka, ba ka ganin kare yana son ya kwanta da kare? Ko karya tana bin karya? To ina wannan ci gaba da ake cewa suna da shi? Ɗan adam in bai tare da addini ingantacce, dabba ta fi shi. Ƙasashensu in muka duba, wannan ba shine tamkin mu ba, balle mu tsaya mu abin nan nashi. Mu ce ƙasashensu waɗanda suka rayu can.